Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Gidan Sirri, littafin shahararriyar marubuciya wato Siddiƙa Habib Abba. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Kada ku manta ku danna mana subscribe akan Algaita Media akan tashar mu ta YouTube. Sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labari yayin da Hajiya Ruki ta dalla wa Haisam mari ta kuma daka masa tsawa tare da faɗin, "Tashi ka fice ka bani guri." Haisam ya diri-diri ya dawo ya tsaya a gaban Hajiya Ruki yana ba ta haƙuri, "Yi haƙuri don Allah, ban san hanya ba, ki taimaka mini." Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ko kafin Haisam ya rufe bakinsa, sai ga Jiniyo ya bayyana a gabansa, ya nuna masa hanya tare da faɗin, "Wuce mu je." Ba tare da wata gardama ba Haisam ya bi bayan Jiniyo sumsum suka wuce suka tafi. Suna tsaka da tafiya kawai sai Haisam ya ga sun shiga wani katafaren ɗaki wanda ya linka wanda aka sauke shi a ciki a farko. Jiniyo ya juyo ya dube shi da idanunsa, sannan ya ce masa, "Ga ɗakin ka nan. Ka zauna a cikin wannan ɗakin, shine ɗakin da za ka ci gaba da zama, kuma kada ka manta. Duk abin da kake da buƙata sai dai kawai ka yi tafi da hannunka, za ka ga an zo an yi maka shi." Haisam ya dubi Jiniyo tare da faɗin, "To ai wannan ba shine ɗakina ba wanda aka sauke ni a ciki." Jiniyo ya dube shi tare da faɗin, "Kada ka manta, ka buƙaci a canja maka ɗaki kusa da Hajiya Ruki, kuma shine aka canja maka." Haisam ya dubi Jiniyo ya kuma ɗan yi mamaki, sannan ya ce ma Jiniyo, "Ya aka yi kasan na buƙaci a canja min ɗaki, kai da ban gaya maka ba, kuma baka nan na yi maganar? A lokacin da na yi magana da Hajiya Ruki ban ganka a wurin ba, hasali ma sai daga bisani na ga shigowarka wajen." Jiniyo ya dubi Haisam ya dafa kafaɗarsa, sannan ya ce masa, "Malam Haisam kenan, kada ka tsananta bincike, ka yi haƙuri a hankali har ka koyi zaman gidan nan, kaji? Malam Haisam, ina mai baka shawara a cikin harƙalla ta zaman gidan nan sai dai ka ji ka ƙi ji, ka gani kuma ka ƙi gani." Haisam ya ja numfashi tare da ajiyewa ya dubi Jiniyo sannan ya ce masa, "Shikenan, na gode." Suna gama maganar Jiniyo ya buɗe ƙofa ya fita abinsa. Jiniyo ya zauna a kan wani ƙatoton katafaren gado yana nazari. Daga bisani Jiniyo ya miƙe ya buɗe wata tafkekiyar durowa. Bayan Haisam ya buɗe wannan durowa, karo ya yi da durowar cike take da kayan ciye-ciye na marmari. Haisam na ganin haka ya maida wannan durowa ya rufe. Ya sake buɗe wata durowa da take gabanta. Yana buɗewa Haisam ya yi arangama da kuɗi maƙudai a cikin wannan durowa. Kaf ɗin kuɗin da suke cikin durowar babu naira sai daloli. Cikin sauri Haisam ya sake mai da wannan durowa ya rufe. Ya buɗe ta gabanta. Bai ga komai a cikin wannan durowa ba sai takalma sababbi cike da wannan durowa. Yana duba ya ga dukkanin takalman size ɗinsa ne daidai da awansa. Mamaki ya kama Haisam. Nan take Haisam ya maida durowar ya rufe. Haka Haisam ya ci gaba da buɗe-buɗe yana rufewa yana ta ganin abubuwan amfani na yau da kullum. Wani abin ma Haisam bai taɓa ganinsa ba. Har ya gaji ya dawo ya zauna a gefen gado yana ta haki domin bai ga abin da yake nema ba. Bayan Haisam ya koma ya zauna sai wata dabara ta zo masa. Nan take Haisam ya tuno da maganar da Jiniyo ya gaya masa. Ya haɗa hannayensa guda biyu ya tafa, ba a fi minti 5 ba. Sai ga wannan mutumin zankalele mai kama da falwaya ya bayyana a gabansa. "Me kake da buƙata?" Hassan ya amsa masa, "Biro nake so da takarda." Kai tsaye wannan mutumin ya nufi wata durowa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba jawowa ɗaya sai ga shi ya ɗauko biro da takarda ya miƙa wa Haisam. Mamaki ya matsanancin kama Haisam ganin yadda ya sha wahala amma bai gani ba, gashi wannan mutumin yana zuwa. Kai tsaye ya tafi ya ɗauko wannan takarda da biro ya miƙa masa.
Hakan ne ya tabbatarwa da Haisam cewa da alama duk wani abu da ke cikin ɗakin mutumin ya san inda yake. Haisam ya buɗe takardar nan, kai tsaye abin da ya fara rubutawa a ciki shine bultuwa. Sannan ya shiga rubuta abubuwan da ya haddace yayin tattaunawar su Bultuwa da Hajiya Ruki. Duk da Haisam ya manta wasu abubuwa daga ciki. Bayan Haisam ya kammala rubuta abubuwan da ya haddace, sai ya ɗaga kansa sama yana nazari. Tunani yake yi akan ta ya za a samo wancan littafin da ya baro a wancan ɗakin. Yana cikin wannan tunani kawai sai ga wannan mutumin da ya fita ya dawo cikin ɗakin, hannunsa riƙe da littafin. Duban littafin Haisam ya yi sosai, hakika littafin da na baro ne. Mutumin ya miƙa masa littafin yana faɗin, "Gashi nan, za ka buƙace shi." Haisam na karɓar littafin mutumin ya fice daga ɗakin abinsa. Mamaki ya kama Haisam sosai, yana ta nazari a cikin zuciyarsa. Wannan wani irin gida ne? Duk abin da ka ayyana a cikin zuciyarka sai kawai ka ga an yi maka shi? To ni ko mutuwa dai na yi ban sani ba. Wannan wani irin abubuwan mamaki ne, wani irin abin al'ajabi ne, ko a lahira nake? Haisam ya miƙe yana tattaɓa jikinsa tare da duba kowane sashe na jikinsa. Hannunsa ya ɗauka ya kai ya zuwa hancinsa, ya kara hannunsa sosai a kafar hancin nasa, to ai kuma ina numfashi, ban mutu ba. Haisam ya matuƙar ɗaukar lokaci yana nazari game da wannan al'amari. A haka dai Haisam ɗin ya ɗage kafaɗarsa tare da saukewa, ya taɓe bakinsa tare da baza hannayensa. Ya sami guri ya zauna, ya ɗauki littafinsa wancan. Ya ci gaba da haɗe rubutunsa a guri ɗaya na wancan littafin da kuma wanda ya yi a yanzu. Cikin ikon Allah Haisam sai ga har ya fara fahimtar wani abu daga cikin wannan yare nasu. Kasancewar Haisam mutum ne mai ƙwaƙwalwa tun yana makaranta. Haisam a rayuwarsa tun da yake makaranta bai taɓa zuwa na biyu ba. Kowane lokaci Haisam na ɗaya yake zuwa a makarantarsu. Haisam na zaune a cikin ɗakin yana nazarin abin da ya rubuta. Kwatsam sai ya ga Hajiya Ruki ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da wata ƙatuwar wuƙa, tana ta famar walwali. Ganinta ke da wuya Haisam ya firgice tare da ajiye littafin da yake hannunsa. Ya miƙe tsaye yana kallon Hajiya Ruki a tsorace. Da wannan muke bawa masu saurare haƙuri, za mu ɗan dakata mu jira marubuciyar domin samun wadataccen labarin kafin mu ci gaba da karantawa. Naku Saminu Suleiman na buƙatar ƙarin addu'o'i daga gare ku. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.